أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin littafin nan na Akhdari, daidai yadda Malam yake cewa faslun, wannan fasali zai mana bayani akan fara'idul wudu'i, farillan alwala. Malam ya ce fara'idul wudu'i sab'un, farillan alwala guda bakwai ne. Na farko, aniyya, mutum ya kudurta a zuciyarsa ya yi niyya cewa zai yi alwala, ba nawaitul wudu'i ba, a'a, a zuciya ne mutum zai kudurta, ba sai ya furta. Yanzu misali, idan mutum zai zauna a kujera, kawai niyya zai yi a zuciyarsa zan zauna, sai ya zauna. Ba zai ce na yi niyyan zama a kan kujera kafin ya zauna ba. Saboda shi niyya ko ita niyya alƙasdu bil qalb, kudurtawa ne a zuciya, fil qalbi za a kudurta abin. Idan mutum ya yi niyya zai yi alwala, to yayin ya samu abin da zai yi alwalan kenan. Sai na biyu, Malam ya ce wa ghaslul wajhi, sai wanke fuska. Wanke fuskan nan kuma, ita fuska daga farkon yadda gashi yake fita na kai na al'ada, yadda aka saba ganin gashi, banda mai bald head ko mai sanko, ba daga nan zai fara ba, a nan ba fuska ba ne, daidai yadda gashi yake fara fita. Zai wanke fuskarsa zuwa nan yadda wato ƙarshen haɓa yake, shine ƙarshen fuska, banda nan wuya. Sannan yadda fuska yake gefe da gefe shine daga nan gefen kunne, daga nan bakin kunne kai zuwa nan iyakacin shi ma bakin kunne, nan ne fuska yake. Saboda haka mutum zai wanke wannan wurin gaba ɗayansa, zai wanke ne wurin sau uku. Wa ghaslul yadaini ilal mirfaqaini, sai mutum ya wanke wato yadaini, hannayensa guda biyu, ilal mirfaqaini, zuwa ga wato ainihin a wuyan hannu ko zuwa gwiwan hannu. Na'am, daga nan kenan zai wanke tun daga nan har zuwa nan. Shi yasa malamai suka ce ba kawai iya nan mutum zai tsaya ba, ya zo wankewa tsaya nan, a'a, zai miƙar da shi sai ya shigar da wannan gwiwan hannun, sannan kuma sai ya wanke nan kan wato tsakiyar mahaɗin nan, mahaɗin gwiwan hannun ta ciki. Shi ma zai wanke wannan hannun ne su uku, ilal mirfaqaini, zuwa wato ainihin wannan gwiwan hannun. Wa mashul ra'as, mutum zai wanke, zai shafan kansa. Mashul ra'as, ita kai shafa ake yi, ba wankewa ake yi ba, ɗiba ruwa a cuccuɗa. A'a, in ka zuba ruwa a hannunka, shafa mutum zai yi, zai haɗa hannayensa haka sai ya shafa zuwa ƙeya, zuwa ƙeya kafin wuya kenan ko kusa da wuya, sai kuma ya sake shafawa zuwa wato ainihin bakin gashi. Daga bakin gashi shafan zai fara zuwa ƙeya, sannan kuma wurin dawowa ma a nan yadda gashin mutum ya saba fita, nan daidai mutum zai tsaya da shafan. Amma shi shafa so ɗaya ake yi, tafiya da dawowa shi kenan. Sai malam ya ce wa ghaslur rajulaini, sai wanke ƙafafuwa guda biyu, ilal ka'baini, zuwa gwiwan hannu. Wanke ƙafafuwa biyu zuwa gwiwan hannu, zuwa gwiwan wato ainihin kafa. To gwiwan kafa, a kafa akwai wani abu ɗan dungu haka daidai kamar nan, a wurin makyangyama ake cewa. Saboda haka mutum ya wanke daga kan yatsansa na kafa, ya wanke, ya wanke duka har da tafin kafarsa, sai ya zo daidai wuyan kafa, akwai wani dungu haka, to daidai nan ne zai wanke, zai wanke iya wurin a kafa. Saboda haka shi kafa shi so ɗaya ake wankewa. Waddalku, sannan akwai cuccuɗawa. Mutum ya cuccuɗa yayin da yake wato ainihin wanke hannunsa, ba wai kawai haka zai yi ba. A'a, yana wankewa ya cuccuɗa, sannan ya cuccuɗa ciki da waje. Saboda inda wani datti da wani ƙura duka ya fitar da shi.
Domin tsarkake ake so a yi kafin a je a yi sallah. Wal fauru, in mutum yana alwalan kuma zai gaggauta. Fauru a nan gaggautawa ne, wato shine idan mutum ya wanke a fuskarsa, to sai ya wanke abin da yake bayan fuskar. Ba zai tsaya bayan ya wanke fuska can an jima fuskar ma ya bushe ya ci gaba da alwalar ba. A'a, fauru wato kamar a ce muwalat ne. Bayan ka gama wannan ka yi wannan, ka gama wannan ka yi wannan, to shine fauru a nan. Ba kuma a yi mutum ya yi cikin gaggawa baka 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 kamar yadda wasu suke alwala akan famfo baka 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 baka. A'a, ba haka ake ba. A hankali a hankali, faurun kana yin wannan sai wannan sai wannan, haka ake so a jeran tafarillai. Sannan kuma kar mutum yana yi yana barin lam'a, domin alwalar ba ta zama cikakkiyar alwala ba. Har ma za mu ji bayani a gaba, in mutum ya bar lam'a dole sai ya dawo ya wanke lam'ar ya sake sallah. Na'am, za mu shiga sunnoni kuma.